Bismillahir Rahmanir Rahim. Alƙalami kashi na 51. Kuka nake kamar raina zai bangargar jikina. Ban san abin da ake ba, sallallama mutumin da ya ɗaga wayata kawai ke mani yawo a cikin kunne na. Kana gani na ka san ban da bambanci da taɓaɓɓa ko zautatta. Kawu Usman da ya Tarik su suka zo suka ɗauke ni, ni da Husna cikin mota. Ni dai ban san inda ake tafiya da ni ba, banda inna lillahi ba abin da nake kira. Ba inda na tsinci kaina sai asibitin gwamnati ta Keti. An cika an batse da 'yan gari, kowa na ta zulumi. Mama ta janyo ni jikinta, duk na ruɗe. Kuka kawai nake yi, kuma in ce hawaye ke zirarowa idona, ina kuka marar sauti. Baki ɗaya muka yi kan dakto a ruɗe lokacin da ya fito emergency minor theater. Jan abban su Taufik da baban Lukman ya zuwa wani ofis. Sun jima suka fito, kowa jugum-jugum da su. Tambayoyi aka jefo masu sun kasa ba da amsa. Buɗe bakin da surukina zai yi, mahaifin Lukman kawai yanke jiki ya faɗi a sume. Kan shi aka yi ana rabka salati. Jikina hau mazari lokacin da Abba ya ce kowa ya haƙuri. Ba su ɗauki ƙaddara. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na kwaɗa wanda ya jawo attention ɗin kowa a gare ni. Ni ma a sume na faɗi jikin mom. Tun Amina ta sume aka yi da ita female ward, aka fara bata agajin gaggawa. Haka ma mahaifin Lukman, kowa ya kasa komai, 'yan biki rabi da kwata ana asibiti. Kuka kuwa mata ke ta yi kamar ba gobe. Baba Hassan ya ta maza ya fara faɗa ya ce, me yasa mata suka biyo nan? Ai bai kamata ba, don haka kowa ya hau mota ta tafi gida. A hankali aka fara ragewa ana komawa gida rai babu daɗi. Sai gab da magarib aka sallama Amina, haka ma Abba Lukman. Ranar kowa bai da lakka a jikin shi. Maryam, ku tafi gida, ku kama Aminatu, ku yi haƙuri, cewar Abba. Sai lokacin na fara kuka mai sauti, na ce, Abba, dan Allah ina son ganin Lukman. Ki yi haƙuri Aminatu. Nan fa na ɗaga hankali na matuƙa. Da Dakto Maha ya ƙi bari ma in gan shi. Sanin ni ma in aiki na kenan, kuma muna haɗuwa a seminar, sai ya bar ni cikin tausayawa. Gawarsu ne kwance a lulluɓe, ina shiga ciki na jefa ƙafata kawai nake yi har na isa wajen Lukman, wanda shaddar jikin shi da ta fito ita ta sa na gane shi, domin an ko muka yi ni da shi. Hannuna na rawa na kasa buɗe fuskar shi tsabar ruɗewa. Sai da dakto ya zo ya yaye mana marfin. Ƙurnai mashi da ido kamar in ce ya tashi, amma ba dama. Kanshi ne ya fashe, sai dai fuskar shi fayau take gwanin sha'awa. Na kai minti 10 ban ɗauke idona a kan shi ba, wanda nake gani mafarki a wajena. Dr. Amina, ya kamata ki fito haka nan, cewar ogana Dr. Maha. Hannuna na sanya bisa fuskar shi na shafi sajen shi, ina mai addu'a a gare shi tare da ɗimbin kewar shi. Allah ya maka rahama Lukman, ya sa da mu a gidan aljanna, annabin rahama ya san da zuwanka, ya sa kana cikin samarin aljanna ya rabbul alamin. Da amin suka amsa, haka ne ma sauran abokansa guda huɗu duk da shi biyar. Ikon Allah, rayuwa kenan, kana taka Allah na nashi, amma ta Allah ita ce daidai. Kowa da tasa ƙaddarar, wannan ita ce ƙaddarar Lukman, ni kuwa tawa ƙaddarar akan rashin masoya ne, lalle kam wannan ƙaddara ta ce. Sai da mom ta zo ta kama ni sannan muka fito ina kuka. Yanzu shikenan, wannan shine kallon ƙarshe da zan yi ma masoyina Lukman. Ashe daman wayar da muka yi ta sallama ce, ashe ba rabon mu sake ganawa. Rayuwa kowa da nashi salar. Ni dai na san na shiga mota, ban san an iso gida ba. Lokacin kuwa 10 ta wuce na dare. Ina isa gida nan ma gidan a ruɗe yake, ni ko zuwa lokacin idanuna sun bushe sanadiyar ganin gawar Lukman da rai. Sai da ido nake bin su da shi, na kasa magana. Ƙarfe 2 daidai na tashi na hau salloli ina roƙon Lukman afuwa wajen mahaliccin mu. Har aka yi asalatu ina ga ba kowa ya bacci ba sai ƙalilan ciki. Ciki kuwa har da Aunty Hafsat da Mami suna shan baccin su. Tun da aka fara hidimar bikina, Aunty Hafsat bata kwana gidanmu ba sai yau. Ana asuba na mai da sallah ina lazimi da addu'a. Mama kuwa kallo ɗaya za ka yi mata ka san halin da ke ciki. Washe gari ƙarfe 10 safe baba ya kira wayar mom ya ce a shirya, ga motar nan an turo za a tafi Zamfara jana'iza baki ɗaya. Kama na muka je ɗaki, ta matsa man ne wanka, na sa doguwar riga da ƙatuwar hijab morish. Muka fito har da Husna dan kuka idanunta sun kumbure ma. Mom, mama, Anti Murja, Anti Hafsat, Anti Aisha, Mami, Anti Zainab, Anti Mubaraka, Husna Fatash, mamar su Husna, Dada Seni. Da mu za a je gidan su Lukman, ashe ba da auren shi zan taka gidansu ba? Sai dan gaisuwar rashin shi, Allah mai iko, shi ke tsara komai yanda ya so, rayuwa kenan. Ya Tarik shi ya ja motar da muke, inda Samir shi ma ke tuka ɗaya, sai Amir ke jan guda. Mota uku muka yi mata. Sai da muka isa Katsina an ba da gawarsu har danginsu sun yi gaba. Dangina muka haɗu motar maza huɗu suka yi a cikin wanda ke jan motar har da Abba. Sai baba da ke jan tashi, sai baban Husna muka tafi Zamfara.
Ƙarfe 1 muka isa, lokacin an gama kimtsa su aka fara bankwana. Tunda na je maman Lukman ke rungume da ni tana kuka. Ko da aka je bankwana har da ni aka je. Na sake ganin shi tare da yi mashi addu'a. Ina ƙara jin son shi na shiga a zuciyata. Ana gamawa aka yi sallar jana'iza aka tafi kai shi gidan shi na gaskiya. Sai a lokacin kukan zucin da nake ya ninku kamar zan siƙe. Fita aka hau yi man tare da kunna mani ox fanka. Ban jima na samu natsuwa ta ina addu'a ga masoyina. Tashin hankalin da ya ƙara tashi na daga sister ɗin shi, cousins ɗin shi. Hakan ya sa kowa ya shafa da tuna gida sanda za a samu sassaucin lamarin magariba ta yi. Hakan ya sa su Abba suka kama hotel cikin Gusau, mu kuma a gidansu muka kwana. Da dare kowa ka gani sallah yake yana nema wa mamatan rahama. Washe gari da safe aka hau kalaci, sai dai ni da mama sai umman shi, daidai da fiye wata ma mun gaza sha. Har mantawa nake da abinci saboda ban jin yunwa. Da rana muka shirya za mu tafi, sosai umman shi ke kuka kamar kada in tafi in bar ta. Dan mun shaƙo har waya muna yi da ita. Su Tarik suka shigo gaisuwa cikin gidan su baba da sauran maza, ciki kuwa har da Ahmad, shi ma ya shiga damuwa. Ana la'asar muka ɗauko hanya zuwa gida, sai isha muka iso, kowa cikin damuwa. Washe gari ƙofar gidanmu kamar makoki, sai gaisuwa ake ma baba. Sai ya kasance makokin biyu ne, Gusau da Caranci. Sai da aka yi azahar 'yan biki aka fara watsewa. Ana la'asar su Abba da Mami da sauran 'yan gidan su ya Taru yau Taufik suka yi shirin komawa Kaduna. Abba sosai ya man nasiha ta dangana, na ji daɗin hakan kuma. Washe gari kuwa kowa ya gama watsewa daga ni sai iyayena da ƙannena. Husna ma ta koma gida ba daɗi. Haka na zauna sukuku, ban ci sai dai ruwa shi nake iya sha. Ranar da aka yi kwana 3 'yan aikin mu suka zo mana gaisuwa, sun jima suka tafi tare da bani hutun sati 2. Murna na yi da hutun da na samu. Wasa farin girki. Ashe sai yanzu mutuwar Lukman za ta zama sabuwa a gare ni? Bacci gazawa nake yi, ban da sambatu ba abin da nake yi, sai hawaye da ke sintiri bisa fuskata. Mahaifina shi ya zama na abokina domin shi ke kwantar min da hankali, ko abinci da kanshi yake bani, musamman abu mai ruwa-ruwa, sosai ya tausaya mani. Ina mamakin sanda son Lukman ya kama ni har haka, sai na yarda cewa ni ɗin sauran sabo gare ni. A da ban fasa yi mashi ita ba, ba dare ba rana. Ina kwance bisa kushin ɗin falon baba, text ya shigo waya ta, karantawa na fara. Assalamu alaikum. Beauty ya ƙarin haƙuri, Allah ya mishi rahama, ya sa ya huta, amin. Ayya. Ƙwarar da ya tafi, domin ko da kin aure shi, ni ɗin ba zan bari ku zauna lafiya ba. Kin ɗauka alƙawalina na banza ne? Zan yarda makamaina a kanki. Bayan ke ɗin zai ɗita ce. Ki sa a ranki zan dawo rayuwarki, kuma komai kike yi a tafin hannuna yake, kuma duk inda kika je, ni jeje ina tare da ke. Sauke ajiyar zuciya ne ina mamakin hali irin na Dr. Jeje. A raina ina jinjina ƙaddarar da ke neman danno mani ƙofa bayan wadda nake ciki. Tarik yana komawa gidan shi ko zama bai ba. Wanka kawai yayi domin tashin hankalin da aka shiga ba zai bar mutum yayi ko wankan kirki ba. Yana fitowa wanka sallama kawai ya ma matar shi ya nufi gidan Taufik. Ko da ya isa hon ya danna, mai gadi na leƙowa ya ga Tarik ne, bai buɗe mashi ƙofa ba. Ya fito waje gaida shi ya ce bai nan, amma ya ce in ka zo in gaya maka saƙo na nan ya aje maka a ɗakin shi bisa gado. Ikon Allah, ya ce, sannan ya buɗe motar ya fito. Ina ya ce maka zai je? Ai ranka shi daɗe bai gaya min ba, sai dai har akwatin shi na ga ya sa a mota ya fita, amma ya ce mana zai dawo. To tun yaushe ya fita? Allah ya taimake ka, tun ranar da kuka tafi biki caran. Bai bari ya ida ba ya banka ƙofar kai tsaye ɗakin Taufik ya shiga. Yana zuwa bisa gado ya matsinke. Hannun shi na rawa ya ɗauki leta ɗin. Bin bayanta da ido ya ga an sa sorry. Hakan ya sa Hassan kasa karantawa, zuciyar shi na bugawa da ƙyal ya kai kanshi gidan iyayen shi. Bakin ɗin ƙwarai bai ba, ya isa side ɗin Abba, kowa na nan ana ta jimamin mutuwar Lukman. Sai ga Tarik ya faɗo a hautsine. Duk suka miƙe baki ɗayansu. Da kallon tuhuma suke bin shi, letar kawai ya iya miƙo ma mahaifin nasu. Shi ma jiki a mace ya karɓa ya fara karanta ta kamar haka. Assalamu alaikum. Ya ku iyayena da ‘yan uwana. Don Allah ku yi haƙuri da saƙon da za ku gani na bar maku. Na so na zauna tare da ku domin in ida rayuwata a cikin ku, sai dai hakan ba mai yiwuwa ba ne ba saboda na ɓata komai, musamman iyayena da ke fushi da ni akan soyayyar da nake ma Amina. Na yanke shawarar barin rayuwarku baki ɗaya da ita kanta, na haƙura da ita Abba. Don Allah ku yafe mana abin da na aikata muku, musamman Abba da Mam, ku sa mana albarka. Ni ne ɗanku Hussein Sarki Mukhtar. Sakin takardar Abba ya ƙasa, kowa jiki ya gama mutuwa, musamman Mam da ta zauna taɓas, don ko Tarik duk dauriyar shi ya fara ƙwalla. Shi ko Abba jikin shi fara rawa ya dan ɗimauta.
Waya ya ciro ya kira lambar Taufik a kashe duka layukan shi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, cewar Abba. Muryar shi na haɗewa ya fara magana a ruɗe. Me yasa za ka yi mana haka, Hussein? Me yasa za ka guje ni bayan ka san zuciya ba za ta iya ɗauka ba? Ko korar da ne maka na san kana da inda za ka je, zan dinga jin motsinka. Shi yasa ne maka haka. Ɗana, ina son ka, ban fatan wani bala'i ya same ka, Hussein. Kuma goben nan ne niyyar yafe maka duk wani laifi da kai mana ɗana. Sai yanzu na gane cewa ba laifinka ba ne. Gaza biyayya da kai mana, ashe ka fi ni gaskiya, Hussein. Kuka ya kece da shi mai sauti yana da na sanin ƙin karɓar uzurin ɗan shi. Ganin Abba na kuka ya sa kowa ya hau kuka domin ba su taɓa ganin hawayen shi ba a tsawon rayuwarsu da mahaifinsu sai yau. Alhaji, kai haƙuri mu rungumi ƙaddara don Allah, in ji mam ita ma ƙwallar take yi. Kai cona Maryam da na ƙi ɗana, na girmama ra'ayina akan cikar burin ɗana bayan na san ni ɗin zan mashi gata. Ya ƙi aure tsawon lokaci har ya fidda macen da yake so, ban duba girman shi ba, na juya mashi baya akan wani reason ɗina mara tushe. Bayan gashi shi Samir har yayi ‘'ya'ya, ashe zai iya rayuwa ba tare da Aminatu ba. Na hana Taufik ‘'yar uwar shi bayan shi Samir tashi ‘yar uwar ya aura. Anya ne ma kaina adalci? Na fifita haƙƙin ɗana kuwa? Anya lamarin Aminatu da Hussein ba akwai babban rabo a tsakaninsu ba, shi yasa ƙaddarori suke ta afkuwa? Sai dai mai hankali ne kaɗai zai gane hakan. Dan Allah Abba, kai haƙuri, zan sa a yi tracking a san wace ƙasa ya tafi. Ayya Tare, ka san Taufik is so smart, ba zai bari a gan shi ba. Na san dai na cuci ɗana, bai taɓa bijire mana ba sai akan ƙaddarar shi, bai taɓa yi min ƙarya ba sai akan wannan lamarin. Duk da haka na kasa gane Aminatu ƙaddarar shi ce. Ɗana da na sani jarumi mai aji akan ƙanƙanuwar yarinya ya susuce. Me yasa ban gane hakan ba sai yanzu da Lukman ya rasu? Na kasa tabbatar da ƙilar rabo ne ya kashe shi saboda bai da rabo a jikin Aminatu. Hakan yasa na ji a raina akwai babban al'amari tsakanin Aminatu da Hussein. Yayin da magana yana ƙwalla masu ɗumi. Haba Alhaji, sai magana ɗaya kake, ta yaya zakan zai faru sai ka ce mai duba? Amma mu da ke jahila ce, baki san rabo na kashe mutum ba. Ni kaina dan ina da tsawancin kwana shi yasa na kai haka ma. Na fahimci kamar kina jin haushin ɗana. Ki aje makamanki, ki ɗaure harshenki, sannan ki doɗe kunnenki don ba abin da zigar baka za ta kuma yi akan ɗana. Sukuku mami ta fara kama kanta. Tarik, ina ma ɗan uwanka zai dawo, tabbas da na bar shi ya auri Aminatu da kaina ba dan aike ba. Ba dan aike ba, zan nema mashi aurenta. Allah Allah, na tuba akan shishigin da na so da kutse a cikin lamarinka. Da kai kaɗan ka san gaibin shi. Ina ƙaunar ɗana, Allah ya damun da kai cikin aminci kuma Allah ya maka albarka. Amin suka musu sabon da mami da ke ta ƙananan gunguni a ranta. Wannan kenan. Bayan sati ɗaya ba laifi na samu natsuwa kashi 70 cikin 100, alhamdulillah. Ina samu in ci abinci kuma akai-akai ina waya da Ummul Lukman. Sai na ƙara sabawa da ita sosai. Yau ina tare da mama tana jana da fira duk don ta kwantar mani da hankali, sai ga Aunty Hafsat ta zo gidanmu. Aka yi sa'a muna dariya don labarin ya sa ni dariya sosai. Zan iya cewa first time da na samu ɗan nishaɗi a raina tun da Lukman ya rasu. Salati ta rafka tana sallallami. Me zan gani haka ne Hafsatu? Yanzu Khadija, dan rashin tsoron Allah dariya kuke yi ko? Daman kukan munafurci kuke yi kenan? A ce yaro bai kulle sati 2 ba a ƙasa shine ku har kun fara cin duniyar ku da tsinke ko? Harara na banka mata, ji nake kamar in shaƙe ta. Haba anti, me haka? So kike yi mi ta ihu kamar maguzawa? Addu'a kaɗai yake buƙata a wajenmu, cewar mama. Yau ai abin da kuke shine aikin maguzancin. Kun riƙe dukiyar yaro kun zo kuna arerewa. Yanzu jibi jibi kiga duk uwayen lefen nan mutanen nan suka ce ku riƙe, ai ko don haka ma kun samu ko makokin wata 2 ku yi kafin ku fara cin karan ku ba babbaka. Miƙewa mama ta yi ta isa wajen Aunty Hafsat ta dafa kafaɗarta ta ce, ta kaba ‘yata za ta yi kenan da kike maganar lefe kuma an cikin san dukiyar shi muke buƙata. In za ki iya ke ma kina iya yi mashi zaman makokin ko ba komai, ai ke uwa ce kuma suruka. Ke Khadija, ni za ki gaya magana kuma ba riƙe musu dukiyar kuka yi ba? An je an riƙe Hafsat, ki zo ki ƙwata in sa ke ma kin riƙe dukiyar wasu kin cinye, bare mu da kyauta aka ba mu. Ni ke kira da Hafsat kuma dukiyar uban wane ce? Ba sunanki ba ne Hafsatu? Na ce kuma dukiyata ni maƙiyarki ta dubban kuɗi kika cinye har za ki zo kina mana barga? I an ci, a zo a ƙwata in kin isa. Ina roman yake Hafsat? Ai ni na fi ƙarfin haka wallahi. Ke Khadija, kada ki ƙara gaya mana maganar banza da wofi. Takowa mama ta kawo wa mama wani irin mari ta riƙe hannun ta wurgi da shi. Ke uwata ce an gaya maki, kuma da a ce kin yi gigin taɓa ni a gidana wallahi da na baki mamaki. Don haka ja munafukar ƙafarki ki bar mani gidana. Kin ɗauka ban san wainar da kike tuyawa ba? Kyar nake kallon ki, na sa zaki yarda makamanki, ashe kiɗin baki rabewa, to ki sani daidai nake da zamanin ki.
Zuwa lokacin Aunty Hafsat ta rasa abin cewa, ni ko sai smiling nake yi, musamman idan idanuna da nata suka haɗu, sai ƙara ƙulewa take yi. Ni dai kika wulaƙanta ko Khadija, wallahi za ku gani sai kun yi kuka da idanunku ke da ‘yarki an zo wajen. Dama tuni na san baki so na ni da ‘ya'yana, ta Allah ba taki ba, insha Allah sai dai mu ga alkhairi, kuma ni bani nufin ki da sharri ke da zuriyarki. Ni ina nufin ku ‘yan iska tsinannu, insha Allah sai kun watse a titi. Wannan kuma sai Allah ya yarda, kamar yadda kika ce kin mana addu'a, ke kuma mala'ikun rahama sun maki irinta. Cikin mutawa za ta yi saurin karɓuwa, ki je ki tubar ma Allah. Ta ja dogon tsoki ta bar gidan a fusace. Bayan sati 2, alhamdulillah, na saki jikina sosai. Na ɗauki ƙaddara ta kuma a yanda ta zo mani. Misalin ƙarfe 9 ta mani wajen aikina. Ina zuwa ba da jimawa ba aka yi ta zuwar min gaisuwa har abin ya fara bi mani jiki ma. Ko na fara damuwa sai na dangana. Fara duba patient na cikin nutsuwa, sai dai yau ba marasa lafiya sosai. Sada 12 za ta yi har na gama, zaune kawai nake yi. Har zuwa 1 aka tafi masallaci. Ni ma alwala na na tada sallah. Ina cikin sallah na ji shigowar mutum ofis ɗina. Har na gama sallah alamun sun nuna ko ma wane ne zama yayi. Naɗe hannaye na nai na ajiye gefe, ina juyowa na arba da Dr. Jeje. Yana bina da shu'umin kallo, tabbas na ɗan tsorata, sai kuma na dake ina mashi kallon ko lafiya. Beauty, kina mamakin gani na ko? Ki bar mamaki. Na zo yi miki ta'aziyya face to face ne, sannan na jaddada maki sanda nake maki yana nan babu inda ya tafi. Wani kallon tsana na watsa mashi na watsar cike da gadara nake takuna na isa. Kujerata na zauna ina lilata a hankali irin isassar nan. Na kafe shi da idanuna masu yalwar girma, duk da ina ɗan jin faɗuwar gaba kaɗan, sai dai ban bari ya fahimci hakan ba. Na yi maki kyau ne? Ai na san ba za ki taɓa samun kamata ba. Dole ki yi tsimaye na. Jin abin da ya faɗa ya fusata ni, don na san Allah ya bani wanda ya fi shi da komai, musamman ya Topic. Da ya gaya mana haka, "Get out of my office," na ce a tsawace. Wani kallo yake mani yana nuna kanshi alamun shi. Kana mamaki ne? Wannan ai ba abin mamaki ba ne ba. Dan na kori ƙasƙantacce irin ka, sannan ina son in jaddada gaya maka na tsane ka tsana mafi muni. Ta masu saurare, a nan za mu dakata. Ni ma mai fa nake muku fatan alkhairi.